Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. To yau muna tare da
Mariya Alhassan Adam.
To madalla. A yau ina so mu tattauna ne dangane da mata waƴanda ba su da sirri. Wani abu ne ya faru a gabana, ƙila ke ma ya faru a gabanki, ranar a ofis ɗin nan ya faru.
Na'am.
Ina sallah sai na ji magana, duk da wani zai ce a kana sallah za ka ji magana. To ai ba wanda zai ce in yana sallah ba zai ji magana ba.
Na'am.
Yawwa. Kawai sai hankali na ya karkata, ba kuma na bar sallan ba ne, amma na ji wata mata ne tana faɗan munanan halaye na mijinta. Sanadiyya kafin in fara sallan na ji suna maganganu haka akan abubuwa da ya shafi wa'insu lamura.
Na'am.
So ko lokacin na fara sallan sai na dai tsinkayi wata tana ce ma matan, ai mijinki ma yana turo min da kaza kaza waye waye. Daga nan kawai sai ta fara maganganu marasa daɗi akan mijinta. To wani abu bai min daɗi ba. To ko da na idar da sallah na zo na yi mata faɗa, na ce gaskiya bai kamata ba.
Haka.
Idan akwai wanda ya kamata ya rufa ma mijin shi asiri, to matarsa ce. Da makamantansu.
Gaskiya ne.
Ko da yau kin ga mijinki ne yana zina ko yana wani abu, bai kamata ki je kina yayaɗawa ba.
Haka yake.
Ke mai rufa masa asiri ne, idan baki rufa masa asiri, wa zai rufa masa asiri? So sai na yi tunanin ba ita kaɗai take irin wannan mummunan halin ba. Mata da yawa a gurare da yawa zaka ji suna aibanta mazajensu, suna zagin mazajensu.
Gaskiya ne.
Malama, me yasa mata suke haka?
Eh to, gaskiya akwai rashin tunani. Gaskiya saboda idan mace tana da tunani ba za ta yi kirari ta daɓa ma kanta wuƙa ba. Domin mijin nan, mutuncin mijinta shine mutuncinta.
Gaskiya ne.
Yawwa. Kuma wannan bayani da ka faɗa sai ya tabbatar eh lallai haka ne, akwai wata ita ma da matsala ta same su tsakaninta da mijin, ta bayyanar da matsalar, ta nuna shine bai da gaskiya. To wanda ya zo yana musu sulhu, abin da ya fito bakin shi sai yake ce mata, me isa tun farko da abin ya faru aka zo aka ce mijinki yayi kaza ki ce ƙarya ne bai yi ba?
Madalla.
To dai gaskiya tun daga nan nima na ɗau darasi akan haka. Kuma gaskiya abin da ya kamata kenan, mata su mutunta mazajen su. Idan ba su mutunta mazajen su ba, su wa za su mutunta?
Wa zai mutunta?
To waye zai fito ya miki shaidar mijinki, ke baki shaidar mijinki ba? Gaskiya yawan surutu shine yake jawo haka. Daman baya a so mace ta zamanto mai yawan surutu.
Ba za iya.
Yawwa. Ga rashin sirri. Akwai wani labari da wani malamin mu ya taɓa ba mu. Ya ce mata ba su da sirri. Yana mana karatu ne sai muka ce a'a. Sai ya ce mata ba su da sirri. Sai muka ce a'a, sai ya ce ba ku yadda ba, to ga labari zan ba ku. Sai ya ce wani mutum ne da abokin shi. Sai suke fira su ma, sai yake cewa mata ba su da sirri, sai ya ce shi matarsa tana da sirri. Sai ya ce matarka ba ta da sirri. Sai ya ce tana da sirri. Ya ce to shikenan za mu gwada.
Yawwa.
Shikenan sai ya tashi sai ya shiga gida, sai ya ɗauko wani ɗan ƙwai ɗan ƙarami sai ya bata. Da ya bata sai ai sai ya bashi. Da ya bashi sai ya ce idan ka je kana zuwa ka ce bani buta, bani buta, cikina ne yake murɗawa. Shikenan sai ya ce to idan ka je ka fito sai ka ce mata, uwar gida, kin ga cikin nan na da yake murɗawa, ashe ƙwai ne, kin gani abun mamaki. Amma dan Allah aje ƙwan nan, kar ki gaya ma kowa. Sai ya ce to shikenan zai gwada. Shikenan ya je gida ya kamar yadda ya sa shi yayi yayi. Ya ce mata kar ta faɗa, ta ce to. Yana fita ta ce a kira mata mamarta.
Ta so
Mama tana zuwa ta ce mama, ta ce mama, ashe mai gida ƙwai yake, kin ga yayi ƙwai. Ta ce ke ƴan nan, ta ce bari in ɗauko miki ki gan shi. Ta ɗauko mata ta gani. Shikenan har tsawon kusan sati. Ranar mutumin nan ya zo wucewa, yara suna ƙwallo. Sai ji ana, kai kun gan shi wanda yake yin ƙwai ɗin nan ne.
Ke gani ko?
Shi ne sai yake ce mishi gaskiya ne mata ba su da sirri. To gaskiya ina kira ga 'yan uwana mata, gaskiya sirri babban abu ne, yana daga cikin ma amana. Ka riƙe sirri ko da ko ba namijinka ba ne, to ballantana kuma namiji.
Kin ga akwai wa'yansu mata da suke burge ni.
Na'am.
Wa'yansu ɓangare ne na wannan ƙasan tamu Najeriya.
Na'am.
Za ki ga mace ta ga mijin ƙawarta da wata a mota. Shikenan. Sai ta kira ta a waya. Yanzun nan kuka wuce da mai gidan a mota, ke wani ɗaura ɗan kwali, kin wani kashe abun nan, ko ma ina ma ɗaga miki hannu ko kallo na baki ba. Ta fa san ba ita bace fa.
Ta san ba ita bace.
Tana so ta ɗora ta a wani hanya. Kin gani?
Ta mata a dabarance.
Yawwa. Sai ta ce to muna soyayya da mijina, dan me zan tsaya ɓata lokaci ina kalle kalle?
Kin ga ita ta ɗau layi, ta san ba ita bace tana gida.
Ta san ba ita bace, tana gida.
Amma bata ba ta hurumin ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Kin gane yaran?
Na gane yaren daga gurin ita wacce aka ba gaya mawa.
To.
Sai bata ce a'a, ni ba ni bace, ban fita ba ai.
Kin gani?
A'a.
A sai ce to sai me, ina tare da mijina zan tsaya ina, kuma ita ta san tana gida.
To ka gani.
Ka gani, sai yanzu nan kuka wuce da mijinki, kina ta wani dariya, kina ta wani kaza kaza waya.
To kaga ta yi maganin ta, kila ma a hakan sai ta saka mata shakku, a'a to ko dai ba ita da gani ko dai itan ainihin ita matar ta shiga.
Ita bace. Ka gani? Kuma a'a, ai kin ga wancan ba dama kuma ta zo ta ce ai na ga mijinki da wata.
Kwarai da gaske.
Tunda ta riga ta ce na ganki.
Kwarai da gaske.
Ta so ta tura mata wani abu ne amma kuma bata bata wannan kafan ba.
Gaskiya ne.
To abin da ya kamata matayen mu su zama kenan.
Gaskiya, to gaskiya mataye yan uwana mata suna da ƙarancin wannan wayewar.
Gani? Ko a ce miki ai mijinki ya tafi hotel da wata, shikenan sai ki je ki zauna a mota, ko kuma ki je ki zauna a, in ba mota kike da shi ba, ki je ki zauna ki ga fitowar su. Wa ya sa ki?
Gaskiya duk wanda aka ce za a dinga bibiya, za a dinga bincikar sa, to ko da ma misali ba hakan yake ba, to wataran sai an ga abin da ba a so.
Thank you.
Saboda ko da ke din kanki aka ce za a sa miki ido a bibiye ki, sai an samu ƴan abubuwa da basu kamata ba.
Ka gani?
Ba a sawa mutum ido, ba a bincike. Abinda kawai ya bayyana zahiri shine za a yi amfani da shi a magance abun.
Ni an ce yabon gwani ya zama dole.
Na'am.
Nakan yaba ma ɗaya daga cikin matana.
Na'am.
Duk da daga baya na ya ƙara, so ina magana tun kafin na ƙara ne.
Na'am.
Kowa ya riga ya san aiki na.
Haka.
Ba wanda ba za ka gani a mota na ba.
Ƙwarai da gaske.
Motar nan kuma ni ne saye ta, ba wani ya saye min ba. Allah ne ya bani kuɗi ya ce Salinga gashi, je ka sayi mota misali.
Ƙwarai da gaske.
Kaga ko ba ka da dama ka gindaya min wanda zan shiga motar nan da shi, saboda yanayin aiki na, kai har kare ma za ka shi a cikin mota na ne.
Haka.
Ba abin da ba za ka gani ba.
Gaskiya ne.
You know?
Haka.
To ni an sha kiran madam a ce yanzu na muka ga Salinga da kaza kaza kaza, sai ce a ko ka sani ko abokan aikin su ne.
Shikenan.
Shikenan.
Shikenan. To Haka ake so mata su kasance.
Ka gani? So kaga gobe ba za maka samu ƙwarin gwiwan da zaka kira.
Ba za a ƙara dawowa ba.
You know?
Gaya mata wata magana ba. Gaskiya ne, haka ya kamata mata su kasance.
Gani? To, gaskiya. Amma inda matar da take ta yi wallahi ta kai wallahi malama ana ce muku ina sallah sai da wani abu ya zo min nan kamar in kasa tsalle, nace wannan wani irin mace ce?
Gaskiya. Gaskiya surutu ne yawa kuma
Tana faɗan maganganu mare daɗi akan mijinta, kuma a cikin mutane fa sun fi, ina jin sun kai 10 rana a reception a mutane, amma kin fito kina ta ɓata mijinki.
Kuma wallahi wannan ɓatawa da ta yi ba shi kaɗai ya zamo da mutuncin ba, har ita.
Har ita, thank you.
Yawwa, har ita.
Har ba za a kalle ta da mutunci ba.
Har Ƙwarai da gaske.
Ita kanta abokin hirar ta Yanzu misali yanzu misali ita abokin hirar tata da take cewa ai mijinki yana turo min da kaza kaza kaza, yanzu ta kwashi da ce mishi ai matan ka ma kaza ce, gashi ma ta zo office an yi kaza, tana ta faɗan kaza a kanka.
Tunda saboda ana ganin ta za a ce mijinta ne kaza kaza. To kaga in ba sa'a ba a samu matsala.
To you know,
Gaskiya surutu ne yawa mata yawa.
Gaskiya mata ya kamata ku gyara.
Gaskiya ya kamata, gaskiya.
A matsayin ki na mace, mijinki mijinki ne.
Gaskiya ne.
Mijinki babanki ne amma ba na haihuwa ba. Mijinki mamanki ne amma ba na haihuwa ba.
Haka.
Saboda ya kare miki wasu abubuwa da dama, both physical and spiritually, wanda ki ba za ki gani ba kuma ba ki sani ba.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, Tabbas.
Gaskiya ya kamata ku martaba mazajen ku, ku daina faɗan munanan maganganu akan mazajen ku.
Gaskiya ne.
Ku iya bakin ku, ko ga addini haramun ne, malama.
Gaskiya ne.
Ko ga addini muna fata za a gyara, za kuma a kiyaye.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Da fata Allah shi taimake mu.
Amin.
A madadin ita malama Salisu Umma nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing din channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting.
Mariya Alhassan Adam.
Mun gode.